Wa Allah, mu musulmi, iyayenmu a cikin wannan addini da zama suka yi da ba mu karanta wannan tarihin nasu ba. Allah bai jarrabe su da abin da ya jarrabe mu da shi ba. A lokacin sun fi mu tsoron Allah, suna addinin dan Allah, kuma suna addinin daidai da yadda Allah yake so, kuma Allah har ya haska musu. Kai zaka ce a nan suka kayar da rayuwarsu? A'a, ba ma ana aka fi sanin su ba. An fi sanin su da yawa a cikin fannin addini, malaman addini. Wannan wani dan fanni ne kawai suka dan taba domin su ba wa duniya gudunmawa. Me kake tunani inda shi kaɗai suka mai da hankali? Amma a hakan waɗanda suka mai da hankalin suka ƙarar da rayuwarsu gaba ɗaya, shekara 40, 50 ana bincike, har yanzu an kasa cimma abin da suka ƙirƙira, ko kuma Allah ya haska musu da hasken shi. Wasu ma har yanzu shekara 1000 da wani abu an kasa cimma irin kalar ilimin su. Dole dai da ilimin nasu ake amfani. Me yasa ba za mu biyo hanyar su ba? Me yasa muka manta da aikin da suka yi? Me yasa kowane lokaci sai a ce mu riƙa bibiyar magabata? Su waɗannan ba magabatan mu ba ne? Me yasa sai dai mu bi su a wani ɓangare, ba za mu bi su a wannan ɓangaren na duniyar mu ba? Da haka aka yi amfani aka mai da mu koma baya, ba abin da ake da mu a wannan duniya. Ina ƙara maimaita muku dai, tushen ilimin da suka yi amfani da shi ya ba su wannan natija, wallahi duka dai daga wannan Yunani din ne. Shine asalin falsafa da ta ba su wannan dama ƙirƙirar wa'annan abubuwan gaba ɗaya. A yau wannan ilimi na Yunani a wurin wasu malaman an ce mana haramun ne, kar mu karanta shi, in mun karanta shi mun saba wa Allah. To idan ba za mu karanta wannan ba, mun saba Allah, mun aikata haramci. Me yasa muke karɓar kuma hadisai daga wurin wa'annan malaman din? Tunda dai malaman su din da suka karanta su suka ba mu wa'annan hadisan. Yan uwa fa ku waye, akwai rainin hankali a cikin wa'annan abu. A haramta wannan da ake, akwai wata manufa da shi kanshi wata malam bai ma santa ba. Da yake shi ma kamar robot ne, an riga an sakare tunaninsa, ya zo ya wa Yahuda aiki bai sani ba. Kuma wannan hanya ce ta mai da musulmai gaba ɗayan mu baya, muka kasa gane komai, muka zama cikon benci a duniya. Bari mu yi gaba. In na ce zan ta magana kan wannan bawan Allah, zan iya cinye awa ɗaya ina yi ban gama ba, ko ma fiye da haka, da irin yawan gudunmuwar da ya bawa duniya. Amma ɗan taɓa za mu yi kaɗan kaɗan, kowa dan dai ya gane waye mu, su waye musulmin mu na baya, me ya hana mu zama irin su. Malami na biyu da ya kamata mu ka a nan shine Al-Khawarizmi. Al-Khawarizmi an haife shi a shekara ta 780, ya koma ga Allah shekara ta 850. Yanzu ba magana fa da ake yi, shekara kusan 300,000 da tafiyarsa. Shekara kusan 300,000 da tafiyarsa da komawarsa zuwa ga Allah. Amma a shekara 300,000 na 'yan uwa, abin da suka gina, suka gano, da shi ake amfani har yanzu. Idan an ce ba za a yi amfani da nasu ba, to da ba wannan kwamfutar da muke kallo, da babu wayar da muke kallo muke amfani da ita. Domin da ilimin Khawarizmi aka samar da waya, aka samar da kwamfuta, aka samar da duk wani visual inji da zaka gan shi, da duk wani system da yake tafiya a matsayin computing. Al-Khawarizmi masanin lissafi ne, kuma again masanin sararin samaniya ne, sannan masanin taswirar duniya ne, wato astronomy, geography. Ya yi aiki a Darul Hikima. Wannan Darul Hikima ɗin shine wannan ɗakin bincike da na faɗa muku wanda ke Bagadada. Duk wani masanin na addinin Musulunci a wannan lokaci, idan ya gama haɗa lissafinsa, ya kammala bincikensa, to zai ɗauko wannan bincike ya rubuta, ya kawo shi, ya gabatar da shi gaban masana, abin da ake kira presentation. Idan sun aminta da shi a matsayin sabon ilimi, za su karɓa, za kuma su ƙaddara shi, za kuma su yi awarding ɗin wannan ilimin. Sannan za a adana shi a wannan gida da ake kira da House of Wisdom, wato Darul Hikima. An gina wannan gida lokacin Abbasid, ma'ana lokacin mulkin Abbasiyya, ko in ce Ibn al-Abbas. Al-Khawarizmi shine yayi nasarar ƙirƙiro formular lissafi ta aljabra, shi yasa aka sa wa lissafin aljabra, amma asalin sunan aljabr ne, tunda shine sunan shi. Shi ya fidda wannan al'amari da kuma taswira ta lissafi ya rubuta a cikin littafinsa The Compendious Book on Calculation by Compilation and Balancing a shekarar 813 zuwa shekarar 833. Sannan shi ya fara kawo lissafi da kuma warware matsalar linear equation, quadratic equation, hatta lissafin algorithm, wanda shine tubalin da ya sa aka gina na'urar kwamfuta ma gaba ɗaya, da ƙirƙirar sababbin manhajojin bayanai, wato applications, da yawansu daga algorithm aka ɗauko shi, daga wannan fasahar aka gina shi. Yan uwa, yau ba shekara 300,000 da wafatinsa, har yanzu masana ba su gama ƙure me ake nufi da kwamfuta. A wannan lokaci, cikin hasken Allah da hasken manzon Allah da hasken 'ya'yan manzon Allah, Allah ya haska musu, suke da wannan ilimi da har yau an kasa ganin bayan iliminsu, ko an kasa zuwa da wani abu wanda ya wuce nasu. Yanzu ka lissafa, a wannan zamanin aka ce ba kwamfuta, babu waya, to lissafo min wani kalar ci gaba dan adam ya samu. Completely zero. Shine uba ga lissafi, wato father of mathematics, wanda a sunansa a fassarar yarukan duniya kamar yaren Italiya da yaren Portugal, idan ka tambaye su me ake nufi da algorithm, Za su ce ma kawai lamba, lissafi. Wato sunan shi ma ya tashi daga ɗan adam ya koma lissafi kawai. Wasu daga cikin malaman Girkawa sun ce algorithm ba mutum ba ne, ƙwaƙwalwarsa ta wuce lissafin mutane. Al-Khwarizmi, idan aka duba tarihin rayuwarsa, mutum ne mai ƙasƙantar da kai, bai ɗauki duniya komai ba, mai yawan shiru-shiru, bai da yawan magana. Amma abin da ya bayyana da shi a duniyar musulunci shine malamin luga ne. Saboda haka ɗaliban larabci suna amfana da littafansa ne kawai na ɓangaren luga, wato larabci kenan. Amma inda duniya ta fi amfanuwa da shi ɗin, littafansa suna nan. Da za a riƙa koyar da yaranmu waɗannan littattafai da kuma tushen ilimin, da su ma suna nan sun fara ƙere-ƙeren da ba a tunani. A'a, an kwashe littattafan, amma hana mu biye su. Idan mun biye su, za a ce mana mun aikata haramu. Abin da aka yadda kawai mu ɗauka daga wannan malami shine mu nemi littafansa na Arabiya mu karanta, mu iya larabci. Malaman kan mambari in sun tashi magana kan Alkhawarizmi, sai dai su ce kawai ga yadda ya faɗa a cikin harkar larabci. Amma me ya ce a ɓangaren kimiyya, a ɓangaren mathematics, a ɓangaren abubuwa da yawa da Allah ya hore masa wanda Turawa suka fi amfana fiye da mu? Wannan ka taɓa nan, ka taɓa kafirci. Kana taɓa wannan abin kafirci. Dan Allah jama'a, wane ne babu waya a hannunsa yanzu? Wane ne baya yin wa'azi ma kwamfuta ce ma a gaban su yanzu da suke yin wa'azin? Da fa ilimin wannan Khawarizmi idan aka haɗa kwamfuta. Amma a yau an ce mana mu koyi wannan ilimin ya zama me? Ya zama kafirci. A lokacin da suka yi wannan ilimin, yan uwa, babu jami'o'i fa, babu kwalejoji fa. Da an bar mu mun yi wannan ilimin da yake a kirazan malaman mu da yawa har a yanzu ba a farga ba, za a kutsa cikin wannan ilimin, za kuma a fito da abubuwa da yawa wa'anda za mu girgiza duniya da su. Domin shi ilimi universal ne, kuma ilimi tekun Allah ne, yana bayar da shi ga wanda ya so. Na gaba da zan ɗauka shine Ibn Sina. Da yawa mutane sun san wannan suna. An haife shi a shekara ta dubu ɗaya shekara ta ɗari takwas a afwan an haife shi a shekara 980, ya koma ga Allah ran 22 ga watan Jun shekara ta 1037. Ibn Sina, wanda mutanen wato yamma, Turawa kenan, suke kiran shi da suna Avicenna. Wannan bawan Allah filosofa ne kuma kasurgumin likita ne wanda shi ma ya shata wani gagarumin foundation a harkar lafiya ta duniya wacce har yau ana amfani da shi. Ibn Sina mutumin Iran ne. A fannin lafiya ɗan adam da fahimtar ciwo da gano ƙwayoyin cuta a cikin ciwo da karantar jini da fahimta akan DNA, ƙwayoyin halittun gado, da gano yadda ciwo yake shiga jiki da yadda jiki yake warkar da ciwo da yadda za a warware matsalar cututtuka na gado. Ibn Sina ya gama da wannan ɓangare baki ɗaya. Ya fitar da zazzurfan ilimi, ya yi rubutu da har yau duniyar yau suke amfana da irin albarkar iliminsa. Shi ne ɗan adam na farko da ya fara samar da medical encyclopedia. Kamar ka ce manhajar kowace tambaya in dai akan lafiya ne iya da amsarta a cikin wannan littafi gagarumi da ya rubuta mai suna Kitabul Qanun, wato The Canon of Medicine. Wannan littafi ya zama kamar wani dictionary na harkar lafiya. Duk sanda al'amura suka rikice a harkar lafiya, har a yau ana koma cikin wannan littafi don a samo solution ɗinta. Wannan fa ana lissafin shekara 1,100 ne da suka gabata a baya suka yi wannan aiki mutanen Allah. Duka wannan sun same shi ne da hasken Allah. Amma saboda kunya ko rashin kunya, har ba Yahude zai kalli musulmi ya kalle mu ya ce mana unproductive. Gaskiya ne in ya kalle mu ya faɗi haka a yanzu, amma ba zai kalli bayan mu ya ce mana unproductive ba. Ibn Sina ya yi rubuce-rubuce da yawan gaske, amma da yawa rubuce-rubucensa ya yi shi ne da yaren Arabiya da kuma yaren Fasha, wato yaren Iran na yanzu. Masana sun ce ya yi rubuce-rubuce har kusan guda 450, amma wasu da yaren Fasha ya rubuta, wasu kuma da yaren Arabiya. Amma da yawa daga cikin littattafan nan nasa da rubuce-rubucen nasa kusan 200 sun ɓata, an neme su an rasa. Waɗanda aka iya sani su ne guda 240, wanda guda 150 ya rubuta su ne akan falsafa, guda 40 kuma ya rubuta su ne akan harkar wato lafiya da yadda za a iya samar da magani. Ba zan manta ba lokacin da wato Iran ta samu kanta a matsayin takunkumi mai zafin gaske na magani. An hana su shigo da magani, musamman kensa, cututtuka irin su hawan jini da siga. Mutanen suka yi ta mutuwa. Masana suka shiga cikin ɗakuna suka ɗauko tsofaffin rubuce-rubucen Ibn Sina da rubuce-rubucen malamansu, suka koma Persian medicine, kamar ka ce magungunan gargajiya, suka fara inganta su. A yau sun shawo kan wannan matsala. Dan a yanzu ko ɗalibi ne ya shiga ƙasar Iran da niyyar karatu, suka gan shi yana fama da ciwon siga, za su tura shi gurin masu wannan magungunan gargajiya. Zai daina shan maganin da yake sha, zai kuma daina shan gaba ɗaya wasu magunguna ma, zai samu lafiya gaba ɗaya ya warke.
Ta amfani da ilimin fashion medicine, wato Yunani medicine, wanda aka ce mana haramun ne ana. Wanda duka waɗannan mutane su Ibn Sina sun girka iliminsu na lafiya da suke bawa duniya gudunmawa a kansa ta hanyar wannan ilimi na Yunani ne. Amma a yau an ce mana haramun ne. Amma ko shi in bai da lafiya, in ya tafi asibiti za a bashi magani zai sha. Bai taɓa tambayar da me ake wannan maganin, an yi da abin da yake halaka ne ko haram, ba ruwan shi da wannan. Amma dai kar a je a karanta, kar a karanto wannan abin haramun ne. Allah ya sauƙa. Jama'a, ina faɗa wannan ne saboda ku yi tunani, ku gane set up aka yi mana, Yahudanci ne aka shigar da shi cikin addinin Musulunci kawai saboda a karya mu, a karya mu, a hana mu haɗuwa da Allah lafiya. Duniyar ta ba za a bari mu more ta ba, sai an karɓe komai a hannunmu, kamar yadda yanzu ba abin da muke da shi sai yawa, sai haihuwa kawai, sai talauci, sai baƙin ciki da hasada tsakaninmu. Wannan shine kawai abin da muka iya. Haƙiƙanin sunan Ibn Sina shine Abu Ali Hussein bin Abdullah Ibn Hassan Ibn Ali Ibn Sina Al-Bakhi. To a hanyar lafiyar dai, na gaba da zamu ƙara taɓawa shine Abubakar Arrazi. Allahu akbar. Abubakar Arrazi shi ɗin ma ba Iraniye ne, ɗan ƙasar Iran ɗin ne, wanda an ka haife shi a shekara ta 864 ko kuma 65, ya koma ga Allah a shekara ta 925. Shi ma akwai saɓani, an wasu ce shekara 935 ne. Arrazi babban likita ne a duniya a ɓangaren bincike na sinadarai, wato alchemist, wanda shi ne tushe ko kuma cikakken likita na farko da aka fara samu a duniyar Musulunci wanda yake amfani da wannan ilimi, kuma shi ya girka tukunyar wannan ilimi. Ilimin amfani da lab wurin binciken ya ciwo yake, yaya kimiyyar ciwon yake, ya kuma.